Suna cire ni daga cikin group ɗinsu, wasu suna kira na a waya su ce sun daina aiki da ni, wasu suna cewa na tona musu asiri, wasu suna cewa na ci mutuncinsu. Ya kai mai cewa na ci mutuncinka, zan baka saƙo guda ɗaya. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Mai magana Abdallah Amdaz, mawaƙin Hausa na iya Afirka kuma jarumin fina-finan Hausa. Na faɗi wannan magana ko a gaban shi kwamandan Hisba, na ce da irin waccan gayyata suka yi na farko irin wadda suka yi wa 'yan fim, zan ce ba ni da alaƙa da ita, gayyata ce wadda ta shafi shugabanci na fim, wanda in takardar an kai musu sun ga cancantar ta na cewa in halatta a wannan gurin zan halatta. Idan kuma sun ga babu halatta, shugabanci na fim yana da uzurin da zai iya ce mana kan in halatta kuma in yi masa biyayya in je. Wanda na ƙara maimaitawa na ce ba ma gidan Hisba ba, bisa girmamawa ta dukkan girmamawa ta cewa ina girmama shugabanci, ko gwamnatin jihar Kano ce ta gayyace ni, in dai abin da bai shafi al'umma ba ne, bai shafi addini na ba, bai shafi jama'a ba, bai shafi cikakkiyar kyakkyawar koyarwa ta ɗabi'u kyawawa na Malam Bahaushe ba, ba za a ganni a gurin ba. Kuma na je gidan Hisba ne da raɗin cewa sun aika min da takardar gayyata ta kai da kai mai ɗauke da sunana a jiki. Wanda wannan takarda Aminu Yakasai ta hannun shi ta fito wannan takarda, ya kira ni a lokacin na nuna masa bana nan, sai na ce amma abin da ya kamata shi ne ya yi hoton wannan takarda ya tura min ita ta WhatsApp, insha Allahu in na ga ta cancanci in zo zan zo. Ya kuma tura min takarda da na karɓi wannan takarda kamar yadda kake gani, wannan ita ce takarda mai ɗauke da hoton sunana a jikinta. Na karɓi wannan takarda na ce masa insha Allahu zan halarta, kuma na halarci wannan taro. Mun halarci wannan taro da wasu daga cikin 'yan uwa da abokan sana'o'i, wanda wasu shahararru ne amma na bayan fage, kamar irin su Maja El Hadij Hotoro duk suna gurin, irin su Ahmad Daneji duk shahararru ne ta ɓangaren wani ta ɓangaren rubutu, wani ta ɓangaren editing, amma suna gurin. Aka kuma nemi ai wakilci na ƙungiya wadda ke da alaƙa tsakanin 'yan fim da su wayannan mutane, wanda na ce ba ni buƙatar a saka sunana ko a ciki dan wani zai ce shugabanci kake nema ko wani abu da ya kama da nasaba da haka. Aka nemi mutane su yi magana. Jin kalmar da malam ya faɗa cewa ku faɗi tsakaninku da Allah, menene matsalar ku, me kuke son a gyara, me kuke, sai sa mutane suka ji tsoro suka yi burus. Aka rasa wanda zai magana, sai suka nuna ni suka ce wakilce su. To magana aka ce ta ka ji tsoron Allah. Ga duk wanda ya riga ya san ni, ya san wane ne ni, babu girman mai girma, kowane ne, kowane irin matsayi kake da shi a duniya, ina iya tsaya gaban kan kalli cikin ƙwayar idonka wallahi in gaya maka gaskiya. Tsoro na shine Allah yana ce mana ba da bismillahir rahmanir rahim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Tsoron wata rana wadda za a kawo ku, za a maida ku zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, za a bijiro da kowane ɗan adam laifukan da ya aikata ba tare da an zalunce shi ba. Wata faɗa Ubangiji yana cewa wala yuzlamuna naqiran, ba za a tauye sakamakon ku na daga buncinan dabino ba. Wani gurin Allah ya ce wala yuzlamuna fatilan, ba za a tauye haƙƙin ku ba. Duk Ubangiji yana nuna mana wannan. To na zo na faɗi magana da jin tsoron wani zai min barazana ta aiki na, wani zai kore ni daga fim ɗinsa, wani zai gaba da ni, wani zai tsane ni, wani zai kaza. Ba zai hana nan faɗi gaskiya ba. Domin ya faru, Qur'ani ya ƙara ba mu labari. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Me suka ce? Qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. A duk lokacin da zaka faɗi magana, to ka sani cewa Ubangiji da mutanen kirki da mutanen arziki da mala'ikunsa suna tare da kai. Domin ka faɗa ne ba don ka ci mutuncin wani ba, ba don ka tozarta wani ba, ba don ka wulaƙanta wani ba. Duk ɗan fim ɗin da ke Kano ya riga ya san ina da kyakkyawar alaƙa da shi. Wasu ma ba ni iya kiran sunansu, ba don sun girme ni a shekaru ba, sai don girmamawa.
Waccan ziyarar da ka je Hisba kenan tana nuni da cewa akwai barazanar da sana'arka da kake fuskanta?
To wasu da yawa abin bai musu daɗi ba. Wasu suna cire ni daga cikin group ɗinsu, wasu suna kira na a waya su ce sun daina aiki da ni, wasu suna cewa na tona musu asiri, wasu suna cewa na ci mutuncinsu. Ya kai mai cewa na ci mutuncinka, zan baka saƙo guda ɗaya. A duk inda ka san na ci mutuncinka ko na faɗa maka maganar take ba gaskiya ba, ni ɗan adam ne kuma ajizi ne. Ka kirawo ni, ka nuna min kuskure na, zan karɓa. Inda na yi gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka cire ƙiyayya da kake mun ko ƙiyayya ta ganin cewa ban kai in gaya ma gaskiya ba. Ni ɗan uwanka ne. Yau in cewa ne 'yan fim dukkan su mutanen kirki ne, ina cikin su. Yau in cewa ne mutanen banza ne 'yan fim, ina cikin su. Abin da nake so ku sani shine duk inda ake ba a rasa mutanen kirki, ba a rasa mutanen banza.
Ban fito na ce muku duka ba. Kuma ka je ka zauna ka yi tunani da ƙwaƙwalwa, kalmar da na faɗa ta cewa mafi yawancin 'yan fim suna promoting abu uku ne. Har kai da kake cewa fim sana'a kake, kana promoting, kana cikin wannan abubuwa guda uku. Misali, in ka ɗauki ɗaukaka, in kai fim da na ce ɗaukaka, in kai fim sai fim ɗin ya ɗaukaka, an kalle shi, ya samu masu so, sannan yake zama abin da zai baka riba. In kai jarumi ne, sai kai shura, kai suna, kamfaninnika za su kira ka, 'yan siyasan za su kira ka, su yi mu'amala da kai, ka samu abin da za ka samu. Kai mai ɗaukar fim sana'a, kai mai ɗaukar fim kariya, kana cikin wancan layi na ɗaukaka. Yarinyar da take zuwa ta yi fim kawai don ta yi suna, fuskar ta a santa, ta je ta yi karuwanci, ta zub da mutuncinta na iyayenta da na addininta da yan uwanta, tana wancan layin da na ce na karuwanci, wanda wasu daga ciki sun sani kuma suna promoting wannan abu. Ni haƙuri, ita gaskiya sunanta gaskiya. Allah subhanahu wataala yana ƙara gaya mana, yana cewa bal naqdhifu bil haqqi alal batil fa yadmaghuhu fa iza huwa zahiq wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Allah yana ce mana zaka ga ƙarya so da yawa tana ta zama ƙarya a matsayinta na ƙarya, tana ƙaryantuwa. Wata rana sai gaskiya ta zo ta dirkake ta, ta gaya mata. Mu ɗauka da ni da ku a haka ne, gaskiya ce daga bakin ɗan uwanku yake gaya muku dan ƙaunar ku da yake yi, ba dan ƙiyayya ko dan gaba ba. Wasu suna cewa ina yi ne dan ɗaukaka, dan neman suna. Wani suna ne nake nema wanda Allah bai bani ba? A tashin farko Allah ya ɗaukaka ni ɗaukaka da bai wasu da yawa ba. Allah ya azurta ni da Alƙur'ani, Allah ya azurta ni da musulunci, Allah ya azurta ni da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wace ɗaukaka nake nema a duniya wannan?
Wato Abdallah, waccan ziyara da kai Hizba ta zame maka kamar alaƙaƙai a cikin masana'antar ku ko yaya?
Alhamdulillah, ba zan kira ta alaƙaƙai ba. Abu ɗaya nake zuwa min a raina: duk wanda ya zage ni ko ya ci mutunci na, bai fahimce ni ba ne ba.
Okay, akwai wanda suka riƙa zagin ka?
Da yawan gaske, wasu sun unfollowing ina social media, duk ina kallon su.
Wannan yana nuna cewa makomarka a Kano tana cikin barazana, za ka iya kamar za a iya koraka ko yaya?
Wallahi lazim, ni ƙofa abu da take a gurina, na faɗa. Na ce duk wanda ya san na yi kuskure, ni ɗan adam ne, ko shugabancin yan fim, ya zo ya zaunar da ni. Inda na yi kuskure ya nuna min kuskure na, zan karɓa. Inda na yi daidai kuma ya ji tsoron Allah ya karɓa. Duk abin da na faɗa yana yiwuwa, yana faruwa. Su 'yan siyasar da suke goyon baya suke tunzura mutanen su, na faɗa ko a gaban malamin Daura na faɗa. Na ce da suke cewa 'ya'yan mutane sun lalace, su ne suke ganin yarinya su nuna hotonta su ce a kai musu. Da su masu kuɗin, attajiran da wanda suka isan, kuke tunzura wannan yaran su zama mutanen banza. Kana zaune tare da ɗan adam, ba ta da sana'ar da za ta yi, za ta tafi can gari kaza, ba business ya kai ta ba, za ta ce ta tafi gurin saurayi ko gurin kaza. Mu ji tsoron Allah fa, mu gaya kanmu gaskiya. Da yawa daga cikin mu ba za mu yadda mu ɗauko ƴaƴayen mu su zama 'yan fim ba. Ba za mu yadda ba, dan mun san abin da muke ba daidai ba ne ba. Amma gaskiya ita gaskiya guda ɗaya ce. In na faɗa na yi kuskure, akwai inda na faɗa ne kuskure, don Allah don Annabi a kira ni, a zauna da ni. Wani yana cewa wai zafin an daina sani aiki ne sa wannan abu. Wallahi alhamdulillah, duk irin fadila da ni'ima da Allah ya min ina godiya. Arzikin na Allah ne, shi ke ba wanda ya so a lokacin da ya so. Albashi yanzu nake magana da ku a nan gurin, ban sani ba ma abinci na ya ƙare a duniya.
To yanzu misali, ka yi haƙuri, kamar ka yi haƙuri, kamar sorry. Sorry.
Abin da na sani shine duk ɗan adam Allah ya halicce shi akan abubuwa guda uku ne: ɗabi'arsa, addininsa da mu'amalarsa. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka ko kamun yana dannewa, sai dai nakan nuna zafi in ka ci mutunci na. Amma ya mun ciwo da wani ya ce wai na zub da mutuncin su da in nema wa kaina suna.
Waye wannan?
Wani irin suna ne wanda zan nema a gurin wani ɗan adam dan sai na ci mutuncin wani kusa na tozarta wani? Abun duk irin cin mutuncin ka da zan, Allah bai ga damar ya ɗaukaka ni ba, Allah ba zai ɗaukaka ni ba. Duk irin tozarta ka da zan, Allah bai ga damar ya bani ba, ba zai bani ba. Abin da nake so ka sa a ranka, da ni da kai mu sa a ranmu cewa yanzu da muke magana watakila abincin mu a duniya ya ƙare, kuma za a tashe mu akan abin da muka mutu akai. Ni mai laifi ne, ina da laifuka masu tarin yawa da ni na aikata su, kai ma kana da naka.
Sa a ranka cewa ina da nawa. Amma in muka haɗu muka haɗa kai muka tuba da su, Allah zai karɓe mu. Lokacin mu bai ƙure ba, muna rayuwa a yanzu. Amma nan gaba muna jira har Allah sai ya shirye mu ne, yaushe Allah zai shirye mu? Wannan magana ce a bayyane. In kaga abin da na faɗa bai maka daɗi ba, kowane ne, ka kira ni ka zauna da ni. Ka faɗa min inda na yi kuskure zan gyara. Ka faɗa min inda na yi laifi zan karɓa. Ɗan adam ne ni.
To yanzu idan ƙungiyar jarumai ta kira ka ta ce abu kaza da kai kuskure ne, za ka ba da haƙuri kuma ka fito kafafen yaɗa labarai ka ba su haƙuri?
Wallahi duk inda na yi kuskure, in ya bayyana kuskure ne, ba son zuciya ba ne ba. Ya bayyana kuskure ne mai sunan kuskure ne, wallahi zan ba da haƙuri. Zan ba da haƙuri a wanda yake kuskure ne. Amma abin da nake so mutum ya sani shine, ba zan ba da haƙuri akan abin da ya saɓa wa dokar Allah ba. Ba zan ba da haƙuri akan abin da ya saɓa wa ɗabi'a ta cikakken mutum mai hankali, cikakken ɗan adam wanda ke da tunanin cewa Ubangiji ya kawo shi duniya ne don ya bauta masa ba. Ba zan kara abinci na ba dan in tozartar da kaina da al'adata. Wallahi ko zan rasa abinci na, zan rasa dukkanin wata dama da nake da ita a duniya, in dai na zauna da Ubangiji na lami lafiya, na zauna da mutane masu mutunci lami lafiya, wallahi ya ishe ni.
Yanzu Abdallah, ka fuskanci wata barazana da rayuwa ne bayan waccan ziyara ko wani makamancin haka?
To duk mutumin da zai ce maka zai kore ka daga sana'ar da kake, zai kai ka kotu, zai maka ma abin da ya fi haka. Duk mutumin da zai ce maka ba zai duba gaskiyar da gaya masa ba, kuma wannan abun ba wani abu ba ne ba a cikin annabawan Allah wanda suka zo suka yi faɗa da ƙarya suka tabbatar da gaskiya, da yawa wasu an kashe su, wasu an ci mutuncin su. Ni waye ni?
Akan wace hujja aka ce za a kai ka kotu?
Wallahi lazim ban sani ba. Shi yasa na ce a kira ni. Ga duk wanda ya gana mai kuskure, ɗaiɗaiku ne, ƙungiyoyi ne, su kira ni su zauna da ni. In faɗa musu.
Kamar A wani gurub aka cire ka na wanda yake ya shafi masana'antar Kannywood?
Mu bar wannan maganar, su wanda suka cire da sun sani abokanai na ne, ina mutunta su, ina girmama su. Sun tura sako, na ce ban gane abin da kuke nufi, sai na ga an cire ni. Sun manta da sadaukarwar abokantaka da ne musu, da sadaukarwar aiki da ne musu, da lokaci na da rayuwata da na bayar, da abin aljihuna da na bayar, da bakin ciki da abubuwa da na jure har aka cimma nasarar da ake kanta. Wallahi abin da nake so ku sani shine, yau in Allah zai karɓe ni a raye, wallahi bana da na sanin kasancewa ta ɗan fim, tunda ban gaza sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora min a kaina na yan uwantaka da ku ba. Allah yana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. Yan uwan da suka rayu a duniya suka yi abokantaka ba su gaya wa junansu gaskiya ba, a ranar alkiyama ɗaya zai tashi yana Allah ya tsine maka, kai ma Allah ya tsine maka. Allah ya ce ku haɗa su dukan su kai su wuta. Ba ni fatan ni da ku a tashi ma irin wannan mizanin.
To yanzu a ƙarshe, kana nadamar waccan ziyara da kuma kalaman da ka faɗa a gaban Hizba?
Nadama ne, mene zan yi nadama? Wallahi lazim ba ni nadama ko musƙala zarratin. Na girmama Malamin Daurawa a matsayinsa na uba kuma malami, malamin da ya fara koyar da ni tun ban san me nake ba. Ni ɗalibin makaranta Abu Sumayya ne. Ga duk wanda ya san makaranta Abu Sumayya da ke Rijiyar Lemo Kandahar, ya san alaƙantuwar da ke tsakanina da Malam Aminu Daurawa, da alaƙar da ke tsakanina da malaman jihar Kano. Ya sani ni mai bin doka ne ta malamai, ni mai girmama su ne a koda yaushe.
Kamar su manyan jarumai a masana'antar da shugabanninku, kana iya ba su haƙuri saboda kamar zargi da suka yi cewa ka karya musu ƙa'ida?
Wallahi Duk wani babban mutum da ya ga na ci mutuncinsa a masana'antar Kano, sawa'un jarumi ne, sawa'un ba jarumi ba ne ba, sawa'un producer ne, sawa'un director ne, wallahi in har ya ɗauki abin da ne kuskure ne ya nuna min kuskure na, wallahi zan ba shi haƙuri. Kamar yadda waɗanda suka kira ni a waya da yawa sun ji, da yawa mun yi wannan maganar da su, kuma su sun sani ina da kyakkyawar alaƙa tare da su. Hasali ma ban damu da su sani a fim ko kasa sani ba, bai dame ni ba wallahi. A ina nake samun abinci na yana hannun Allah, a ina nake samun sutura ta yana hannun Allah, a ina nake samun ɗaukaka ta yana hannun Allah, baya hannun kowa. Ban ɗauki rayuwata na ɗora ta akan dogara da abin da wani zai mun ba. In ka sa ni, in kai mun, falillahi alhamdu, in baka mun ba, abin da ya dame ka ne.
Cikin waɗanda suka kira ka, ka ga alamun cewa lallai akwai yiwuwar za a iya korar ka nan ba da daɗewa ba daga masana'antar?
Wannan shine magana da na riga na faɗa ta farko. In sun kama ni da laifi dumu dumu na yi kuskure, na aikata laifi, wallahi in sun kore ni ba su yi laifi ba. In mutumin da ya kare mutuncinsa ga wanda zai yake ganin ya tozarta mai mutuncinsa, wallahi bai laifi ba. Wanda kuma yake ganin abin da na faɗa daidai ne, zai iya yin afuwa daidai na gaya masa ya karɓa, shi ma bai yi laifi ba.
Sun ce ka ci mutuncinsu ne ko ka tozarta su?
Wasu sun faɗa sun ce na ci mutuncin su, ban musu adalci ba. Abinda wasu ke faɗa kenan. Ban musu adalci ba, na ci mutuncin su. Kai wanda ka ce ba maka adalci ba, na buɗe ƙofa. Kana da namba ta. Ka san inda nake. Kira ni, zauna da ni.
Wai waye ne?
Suna da yawa. Su kira ni su zauna da ni su yi magana da ni. Wallahi al'azim kowa zan karɓa. Har wanda suka yi posting a social media suna da alaka da ni. Akwai wanda na ɗauke shi kamar ma ɗan uwana, ko sunansa ba na kamawa. Ɗazu da na ga rubutunsa sai da na takaici.
To muna godiya.
Komai, na gode.